A yau insha Allahu bidiyon mu zai muku bayani ta yadda soyayya ke shiga zuciyar mace ko ɗa namiji, da kuma wasu lokuta ya kamata ka bayyana wa wacce kake so soyayya ko wadda kike so soyayya. Domin sanin wannan ababen, ku kasance da mu ta cikin wannan bidiyo daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Bubalam, kamar yadda kuka ji bayani a farkon wannan bidiyo, hakan ne insha Allah kuma za muku bayani daki-daki. A da farin farko dai, soyayya yadda yake shiga zuciyar ya mace, za mu ce soyayya da yana fara shiganta ne ta zuciyarta da kuma wato ainihin kunnenta. Domin sau tari idan muka yi la'akari, su mata suna amfani da zuciyarsu wajen yankewa kansu wani hukunci na kansu ko kuwa na yau da kullum za mu ce. Ita dai mace a duk lokacin da zuciyarta ya raya mata akan wani da ta ji tana son shi ko wannan shi ya dace ya zama uban 'ya'yanta da makamancin haka. Zuciyarta idan ta raya mata haka ba tare da ta nemi shawaran kowa ba, nan kawai za ka ji soyayya ya shige ta a daidai wannan lokaci. Hakanan kuma ita mace a duk lokacin da ta saurari wasu kalamai na ɗa namiji, misali yanzu ta saurari wasu kalamai ko ya tare ta a hanya ya mata wasu kalamai da ya kai ga saƙon birnin zuciyarta, to a daidai wannan lokacin mace soyayya kan iya shigarta kai tsaye idan ka iya lafaza mace kuma ka iya bi da mace da sauransu, musamman ma idan ka iya ba da wannan irin kalamai da yake sosa zuciya, to nan take za ka iya samun soyayyar mace a kankanin lokaci. Haka nan kuma idan muka dawo ɗayan ɓangaren, za mu ce maza, to ta yaya su kuma maza soyayya yake shigar su? Su maza dai soyayya na shigar su ne wato ta ainihin idonsu da kuma hancinsu. Me muke nufi a nan? Shi ɗa namiji dai a duk lokacin da idon shi ya gane masa abu ya masa kyau, to a daidai wannan lokacin soyayya takan iya shigan shi, domin shi ɗa namiji a koda yaushe yana amfani da kyau da kuma launin fata da makamancin haka. A duk lokacin da ya kalla mace ta mishi kyau, to ba ruwan shi da ya yi bincike wannan ya take da sauransu, shi kawai soyayya zai shige shi a daidai wannan lokaci. Haka nan kuma idan aka koma ɗayan ɓangaren hanci kenan, a duk lokacin da ɗa namiji ya ji wani kanshi da ta kwankwasa mishi zuciyar shi ko ya ji wannan kanshin ya ratsa dukkan gangan jikin shi, to daga nan ma soyayya kan iya shiga ɗa namiji. So tari shi yasa wasu matan sukan jan hankalin ɗa namiji idan sukan yawa irin sa turarruka masu ƙarfi da sauransu. Da zarar mace ta wuce, idonsa na kyaftawa wurin, hancinsa na karɓan saƙon kanshin nan, to daga nan zaka ji kawai ɗa namiji ya faɗa soyayyar mace. Haka nan kuma idan muka koma wato ɗayan ɓangaren, wasu lokuta ne ya kamata ka bayyana mace soyayyarka? Lokuta dai da ya kamata ka bayyana wa mace soyayyarka shine wato idan aka ce da safe, da safe kamar ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, a daidai wannan lokacin wato ainihin makullin zuciyar mace a daidai wannan lokacin a buɗe yake. Duk lokacin da ka jefa wani kalma a ciki mai daɗi ko mai sanyi, to kawai zai faɗa ya zanna damar kamar mazauninsa ne. Haka nan kuma idan aka ce da yamma, da yamma kuma da ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4:30, kar ya kai ƙarfe 5, a daidai wannan lokacin ma wato ainihin makullin zuciyar mace a buɗe yake. Lokacin da ka kwankwasa, idan ka yi sa'a za ka iya samun shiga birnin zuciyar mace. Haka nan kuma idan aka ce da daddare, da daddare kuma daga wani lokaci ya kamata ka bayyana mace soyayyarka? Wato ainihin da ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Idan ya wuce wannan lokacin, to wannan lokacin bacci take ji. To a daidai wannan lokacin ma za ku iya wani magana ma ta ce ita bata san da shi ba, bata san ma kun yi ba. To kaga kenan dole ne ka yi timing ɗin wannan lokutan ka samu shigar soyayyar wacce kaga kake so kenan. Haka nan kuma idan muka koma wato ɗayan ɓangaren, a taya kuma mace idan tana son ta bayyana wa ɗa namiji soyayya wasu lokuta ne? Shi ɗa namiji dai idan da safe ne, gaskiya ƙarfe irin 8 ko ƙarfe 7:30 haka, a daidai wannan lokacin idan kika bayyana mishi soyayyarki zai iya amincewa da soyayyarki. Hakanan kuma irin ƙarfe 2 haka ko ƙarfe 2:30, a daidai wannan lokacin ma makullin zuciyar ɗa namiji a buɗe yake. Idan kika kwankwasa mishi ya iya amincewa ya shigo da ke cikin birnin zuciyar shi. Hakanan kuma da daddare, da daddare wasu irin lokuta, shi kuma irin ƙarfe 8 ko 7:30 ko ƙarfe 7 ko ƙarfe 9 haka zuwa 9:30, kar ya kai ƙarfe 10. To kun ga kenan a daidai wannan lokaci idan ka yi timing ɗin wannan lokuta da kuma ka fahimci ta yaya soyayya ke shiga zuciyar mace ko kuwa ɗa namiji, to ka ga soyayyarka za ta tafi bisa ilimi da ka samu a daidai wannan lokaci.